Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 34. Dariya ta sanya tare da tashi ta sauko ta zauna gabansa, tana kallon cikin idanuwansa ta ce, "Afuwan hammana, alfaharina, afuwan hammana, ga alfaharinka nan zaune gaban ka don ciyar da kai." Janyo ta ya matsi, a tare suka sauke ajiyar zuciya. I miss you, sirrina. Miss you too, hammana. In har da gaske kike, to nuna min. Janye jikinta ta cikin dariya, ya riƙe hannunta gam har sai da ta yi tsiwon zafi. Nuna min kawai ko ni na nuna miki. Idanu waje take kallon sa. Ya kulle idanu, "Oya, ina sauraron ki." Sun ba ta saka masa a lips, sai ta yi hanzarin tura kanta ƙirjinsa. Dariya abin ya bashi, ya dungure mata kai. Kina wani abu kamar sabuwar amarya. Tura baki ta yi. Hamma, a faɗakin baccin Ammi muke. Amma kake son in rashin kunya? Baka ko tsoron ta shigo ta gan mu ko wani? Zuku da shaldaye tare da gyara zama. Ni kan ba na abinci, ki gaba da zancen kunyan nan. Idan Ammi ta shigo fa, alfahari za ta yi da diyarta ta iya tattalin miji. Hamma, ba kunya san al'amuranka. Eh ɗin, duk cikin sabunta ɗan ƙwanƙauna ne. Bayan ya kammala cin abincin sai ya dube ta cikin lumshe idanuwa ya ce, "Yanzu me ke damunki? Na me fa? Zazzaɓi da ganin jarin, wanne ya fi takura ki? Sun bari duka yanzu. Ki ce Hamma ke son gani kawai sai kika yi lamfo ba kya jin daɗi ko? Allah Hamma, time ɗin ban jin daɗi ne. Ko yanzu daurewa nake domin ina jin ciwon kai amma ba sosai ba. Wannan na rashin bacci ne, da zarar kin yi zai bari. To in kwanta? Eh, kwanta yi miki tausa." Kwantawa ta yi soma bin gabbanta da message. Dama abin da ta yi kewa kenan kwana 2. Ai kam cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Ya rufe rabin jikinta da bargo ya fice cike da son ganin Ayusha.
Muhammad ya samu a falo. Suka haɗa idanuwa tare da sakarwa juna murmushi. Ina Ayusha take? Ina Ayusha take? Ya tambayi Muhammad. Ka ce ina yar rigima dai. Tana can cikin toilet ta kulle kanta. Magana duniya na yi mata domin ta fito ta yi breakfast amma ta ki. Ga su can ciki, ƙila su ta buɗe musu. Me aka mata? Wa ya san mata? Tana dai can suna kwasar drama da Ami. Dan ni kam ina na tsaya, na fito. Dan ni kam idan na tsaya, idan ta fito dukan tsiya zan mata. Ai kam da ka gama dukan mace daga kanta. Dariya ya sanya yana nuno Abu Sufyan. Rama mata za ka yi kenan? Ko ma dai me zan yi, taɓa lafiyarta shine zai sa ka samu amsar tambayar ka. Wani dariyan ya kuma sanyawa. Gani idan ya tsaya za a iya samun matsala, sai kawai ya nufi ɗakin da Ayushan take. Tana rungume jikin Salimat, Ummi da Amina tsaye cike da damuwa. Ya ƙarasa gaban su ya rusuna ya ce, "Me ke damunta ne, Ummi?" Ami ce ta ce, "Amsar da muke da kwanjin sa kenan a gare ta, amma ta sanya mu a gaba sai kuka take tamkar matar tsoho." Matsawa ya inda take, ya dafa forehead nata ya ji zafi rau. Ya riƙe goshin da ƙarfi, ta buɗe idanuwa hawaye na zirara, ta mai da su ta kulle. Addu'a ya tofa mata, ta kuma buɗe idanuwa. Ya saka mata murmushi, ta kafe shi da kallo. Ɗaga ta daga jikin Salima, ya ja hannunta, ya zo na saman stool. Ya zube saman kinin ɗinsa. Gana haka su Ummi da Salima suka sulale. My little Ayusha, kalle ni, ki amsa min tambayar da zan miki. Kallonsa ta yi da kumburarrun idanuwanta, ta langwaɓe kai ta sunkuyar da nata. I said look at me. Ɗagowa ta idanuwansa ya sarƙe da juna. Ƙirjinta ya harba da ƙarfi kamar yadda nashi yayi. Shin baki mana bayyana ta ba ko? A hankali ta amsa, na yi fa. To me dalilin kukanki da kuma kin yi min magana da kika yi? Shiru shine amsar. Murmushi mai sauti ya saki, ya matsa, ya matse hannunta cikin nashi. In har ban yi kuskure ba, Mailin ta canza a yadda na santa. Mara zurfin ciki zuwa mai shi. Yanzu tun da gashi na hatta da Ummi tare da Salimat ta ki sanar da damuwarta. Ni ba abin da ke damuna illa ciwon kai, kuma na ji ya soma sauka. Ni na san ni ne biki murna gari ba. To zan kuma yin nesa da ku tunda hakan shi zai sanya ki walwala. Please yayi, kada ka yi min irin wannan fassara. Wallahi Allah na yi murnar bayyanan ku kuma har yanzu ina kan yin sa. To idan haka ne ki daina kukan. Ko me kika ga ya faru nufin Allah ne. Kuka ba shine mafita ba. Nuna godiya ga Allah shine abu mafi inganci. Alhamdulillah. Ta furta cikin dashashshiyar murya. Masha Allah, yanzu muke buƙata in ciyar da ke, in tuno rayuwarmu na baya. Murmushi ta kau da fuska gefe. I'm listening you, sarauniyar tsiwa. Kulle idanuwanta ta jin sunan da ya kira ta da shi. Ko babu irin wanda ke da buƙata ne ciki? Ni ban jin yunwa kuma bana karyawa da safe. Inda ina tare da ki, dole ki koya. Da haka ki shirya, yanzu zan samu miki abinci kuma wajib ne ki ci. Ya miƙe ta sauran riƙo hannunsa. Kallon da ya bar da ta yi mishi ne yasa ta sake shi cikin yarfe hannu ta ce, "Don Allah ya yi abu, ka bari sai an jima zan ci."
Ko tea ne sai kin sha, na gaya miki. Don haka I don't want the argument. Komawa saman stool ta zauna, fuska a kwaɓe, tamkar za ta fasa kuka. Kallon ta ya saki murmushi ya fice, yana ayyana canjin da ya gani a tattare da ita. Ya dage ne akan sai ta ci wani abu domin nuna Muhammad shi ɗin na daban ne a gare ta. Domin a kwanakin biyun da ya yi, ya gano yana yi mata mugun so, kuma bisa alamu baya a gabanta. Sai da ya haɗa tea ya nufo ɗakin, sai Muhammad, wanda har lokacin yana zaune a falo, ya biyo bayansa domin ganin yadda za a iya canza mata ra'ayi. Bisa mamaki suna shiga ta taso ta amshi kwaf ɗin. Cikin rusunawa irin na ban girma ta koma mazauninta ta soma kurɓa a hankali. Har ta shanye duk suna tsaye gefenta. Na gode yaya, Allah ya sayar da kai ruwan alkausara. Amin my lil. Yanzu bari in anso miki paracetamol ki sha sai ki bacci. Insha Allah ciwon kan zai sauka. Bai jira amsa wata ba ya fice. Muhammad, wanda takaici ya gama cika shi, ya matso dab da ita. Ta miƙe rai a haɗe tana jifan shi da kallon raini. A matuƙar fusace ya damƙi Amina ta ya matse. Cike da azaba take son ƙwacewa. Ya daga ƙafarsa ya take mata tis ya murza. Hannu ta sanya ta kulle bakinta ta saki ihu, wanda sautinsa ya fito kaɗan saboda disashewar voice ɗin nata. Ganin tana hawaye sa ya sake ta tare da ja baya ya nuna ta da yatsa. Ke ko kunya ma ba kya ji? Kina da son namijin da bai ce yana son ki ba? Cikin tsiwa ta ce, "Eh ɗin an yi ɗin, it is my own problem, not yours. Da haka ka fice a hanyata ko in haɗa ka da Abi. Kuma da kake cewa ina da son wanda bai ce yana so na ba, to kai kuma kana haukan son wacce baka ishe ta kallo ba." Kanta yau a fusace ta sunkuya ƙasa. Ba a shiga fagen gasar neman soyayya da zafin rai. Cikin lallami da kyautatawa ake shiga, wanda hakan kan kai mai gasar da zama zakara. Murya Abu Sufyan ya ɗauki kunnuwansa. A tare suka dube shi, ya saka wa Ayusha lallausan murmushi. Tare da ƙarasuwa ya buɗe maganin ya miƙa mata tare da ruwan roba. Sai da ta shanye sannan ya kama ta zuwa saman gado ta kwanta. Ya tofa mata addu'a ya rufe ta da bargo ya kashe mata ƙwan. Mai haske ɗakin yayi domin duhu ya koma. Ya kashe mata ƙwan mai haske ya yi ɗan duhu, ya koma gabanta ya bata sumba a hannu. Ya fice ba tare da ya dubi inda Muhammad yake tsaye ba. Jiki a sake Muhammad ya matsa gaban gadon ya ce, "Sorry Ayusha, zafin ƙaunar ki kan sa nake miki haka." Banza ta yi da shi a zuwan ta yi bacci. Ficewa shi ma yi domin ya san ba za ta kula shi ba. Abu Sufyan, abanku ya ce ka fito ka gaisa garin Kura domin yi wa Baba Tukur godiya da sauran abokananka da kuka yi zaman mutunci. To Ami. Ya amsa cikin ladabi wanda ke ƙara masa daraja a duk inda ya shiga. Har ya kusa fita falon ya waigo ya ce, "Ummi, ga amanar ɗiyoyinki nan, duk a kula min da su, musamman Maryama." Da kuwa Ummi ta yi masa ya fice da sauri yana dariya. Ya faɗi sunan Maryama ne domin kauce zargin wani abu, babu ma da ya ga idanun Ami. Baba Tukur sai kuka yake ganin manyan mutane a gidansa. Gashi sun cika su da abin arziki. Dan Abu kyautar gida mai kyau ya bashi a cikin Kano. Shi kuma Abu kujerar Makka shi da matarsa. Abu da Uncle Ishaq su ma ba a bar su a baya ba, sun yi masa kyauta mai tsoka. Ba su ga Jamil ba domin ya bi zugar 'yan farauta sun nausa cikin daji. Nafisat an kusa aurenta, a take Abba ya ce ya ɗauki nauyin yin furnitures. Abin da za a ci kuma Abi zai aiko da shi. Ranar Mama da Baba Tukur sun yi kuka na murna har makwabta na taya su. Lalle Abu Sufyan da Maryama shigowar su rayuwar mu wani haske ne mara iyaka. Allah ya musu albarka, don Allah Abu Sufyan ku yafe min laifukan da na yi muku. Rashin sani ne wanda Hausawa suka ce ya fi dare duhu. Mama ce ke faɗa haka cike da nadama. Ba komai mama, ba mu riƙe ki ba, kuma har gobe ke uwa ce a gare mu. Ba za mu taɓa daga zancen ba, har abada ya wuce. Na gode Abu, na gode sosai. Duk wani wanda yake tare da Abu Sufyan ya yi zaman shi a garin Kura sai da Abu yi wa kyautar mai tsoka, har ma da waɗanda suka haɗu da shi a ranar sun sami irin nasu rabon. Makarantar da Maryamu ta gama ya kai su na ma sun yi masa kyautuka. Ba su suka baro garin ba sai bayan la'asar. Kuma suna dawowa Abba ya wuce Katsina saboda yana da mitin gobe da ma'aikatansa. Dalilin da ya sa Bashir bai samu zuwa kenan ba. Amma da zarar Abba ya isa, to gobe zai taho shi da Dada, saboda har lokacin ba wanda ya sanarwa da Umma labarin. Abu Sufyan ya so tafiya gidansa da matarsa a yammacin, amma Ummi ta hana. Da ya matsa su cewa tai, "Ka tafi kai kaɗai, duk mai son ganin ka sai ya bi ka can, duk mai son ganin ka sai ya bi ka can. Amma ɗiyata tana nan tare da ni. Gobe da ita za mu wuce Katsina, shi yasa nace su Bashir su yi zaman su, muna nan tafi." Ummi, karatun ta fa? Sai a neman mata transfer ta ci gaba da karatun a can. Shiru yana sauraron bayanan wanda ya bashi suna da ƙarfin hali irin na Ummi. Mutum yana son keɓewa da iyalinsa iri da muzu an hana shi, kai wallahi da sake. Ya furta hakan cikin ransa.
Ayusha na zaune gefen Ummi tana shan ruwan Lipton. Tar ta fahimci abin da yake buƙata. Murmushi ta cikin dakiya ta dubi Ummi ta ce, "Baki gane manufarsa ba, Ummi. Wai su je gida da Maryama ta ɗebo kayan amfaninta masu muhimmanci su dawo. Ita ma Maryama abin da take cewa in sanar muku kenan tun ɗazu, na manta domin tana jin kunyar faɗa." Oh, to maza ɗauke ta kuje kuma dawo da wuri. Kada ka zaunar da ita ga gari na ruwa ka janyo mata mura. Cike da jin daɗi ya fice yana sanya wa Ayusha albarka. Kawai da fuska ta cikin mai da ƙwallon da yake shirin fito mata. Zuciyarta ba zai taɓa jure ganin Abu Sufyan cikin damuwa ba. Shi yasa ta ƙirƙiri ƙarya domin samun nutsuwarsa, domin ita ma Maryama ba ta rasa yin kewar mijinta. Takwarata, ya dai da kuka kuma? Shafa fuskanta da ta yi ta sake murmushi. Yaji ne ya faɗa min a ido. Iyar Ummi, sanar da ni damuwarki yanzu in share miki hawayen. Promise Ummi na, na yi miki takwarana. Ni ma ina so in koma Katsina da karatu. Tsaki Ummi ta ja ta miƙe ta saurin kama ƙafarta. Please Ummi na. To ko da kika ji na ce za a yi wa Maryamu transfer, wasa nake. Kuna nan tare da ammanku. Shi ma Abu ɗin makaranta zai koma cikin satin nan domin kammala karatunsa. Saboda haka ki natsu ki mai da hankali a karatunki. Ki cire shashancin nan. Abu dai in mijinki ne, ba wanda ya isa ya hana tabbatuwar aure tsakaninku sai Allah, wanda shi ke da ikon sanyawa da hanawa. Kife kanta ta yi saman rug cike da kunya. Ja'ira, ai saran na san kukan kishin ƴar uwarki kike yi tun a Nijar. Ke ko kunya ba kiya ji kina ta fallasa kanki? Hatta aminki ta gane halin da kike ciki. Na shiga tara ni Aishatu. Da wani idon zan kalle ta yanzu? Ta yi magana cikin dafe ƙirji da idon tsiwa mara alkunya. Ja baya ta tana dariya. Ni dai shawara ta shine ki kiyaye zaƙewa wurin fidda lamarin fili ko dan Muhammad da ke nacin son ki. Sannan ga aminsa da su Ruƙayya, ga kuma ita kanta Maryama. To Ummi, sanan min ya zan yi, kuma shin kin tabbatar yaya Abu yana min soyayya irin ta aure? Shiru Ummi ta yi zuwa can ta ce, ki bi ni bashin amsar ki zuwa nan da gobe kafin in wuce. Insha Allah zan sanar miki da matsayinki a zuciyarsa. Da fatan duk abin da kika ji zaki amsa da hannu bibbiyu. Ki amince hakan Allah ya rubuto miki. Insha Allah Ummi, zan amince ko da kuwa aka san farin ciki na ne. Very good takwarata. Yanzu tafi gun abinki ku yi sallama domin dan da asubahi zai wuce saboda aikinsa. Ya yi Ishaq da yana nan domin ya ce sai Zayyad ya zo sai su wuce tare. Zai zo ne? Eh, maybe Juma'a da yamma ya iso. Allah ya kawo shi lafiya. Amin. Amma tare za mu wuce Katsina da yayan saboda zai kai babanku na Daura ziyara. Wallahi kamar in bi ku sosai na kewar baban Daura. In kun samu hutu sai ku je ai. Ita ma Maryamun kwana 2 rak za su yi su dawo. Yana direbin hannunsa cikin nata, sai murmushi yake saki cike da nishaɗi. Ita kam tsoron haɗuwarsu take ji domin ta san plan kawai ya shirya. Ba wani ɗauko kayan da za ta yi. Tun daga ƙofar falo ya soma lalube ta, ta shige bedroom da gudu ya rufa mata baya cikin dariya. Tana dariyar sumanta shi kuma yana kwance baya. Tana dirayin sumanta shi kuma yana kwance da niyyar yin wanka. Gashi an soma kiran sallar isha'i. Harara ta zabga masa ta ce, kai ko Hamma sun baka da haƙuri. Yanzu kowa ya san abin da ka kawo ni muka yi. Ni kam kunyar su Ummi nake ji. To ai shikenan sai mu yi zaman ba mai sake ganin ki sai kin haihu. Jikinsa ta faɗa tana kai masa duka cikin wasa. Cikin dariya ya ce, kin san Allah zai kuma yadda ke ruwa. Da sauri ta fice zuwa falo tana ƙunƙuni. Toilet ya shige cike da dariyar tsoronta, wani zubin koma musu take yi kamar sabon shiga, ta yi ta masa raki. A hakan kuma tana da jarumta ainun. Allah ya mata albarka mara iyaka, ya furta a cikin ransa. Sai da suka iso duk mutanen gidan suna falo ana hira, sai da kunya ya baibaye Maryama. Tana gama gaishe su ta shige bedroom ɗin da ke gefen nasu Ayusha. Cik ta tsaya ganin Ayusha kwance tana chat cikin shigar kayan bacci. Ƙaraso mana matar Hamma. Hararan wasa ta sakar mata ta ƙyalƙyale da dariya tare da tafi. Baki Maryama ta buɗe tana kallon ta don bata taɓa ganin dariyar ta irin haka ba. Ina mijinki? Ta ce bayan ta dakata da dariyan. Gashi na goya. Ta amsa mata cikin harara. Ai na san abin da ya fi goyo ma yi masa kike yi. Ta yi magana kanta a ƙasa. Sai Maryamu ta ji wani iri kamar bata kyauta ba. Zama ta yi gefenta ta dafa hannunta ta ce, ki ni fa wasa nake miki, na kamar kin ji haushi. A'a wallahi ko ɗaya. Zamantakewa irin na mata da miji dama cike take da soyewa. Shawara ta dai kada wata rana ku ƙone garin soyewar. Ta ƙarasa magana cikin tsokana. Hakan ko yayi nasarar sakin jikinsu inda suka balle da hira har zuwa lokacin barci yayi. Suka ɗauro alwala suka kwanta.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.